بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 36 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi akan hadithi na 52 a tawa nuskha, hadithin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Malai ce an Aliyin radiyallahu an أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق: ملأ الله قبورهم وبيوتهم نار جهنم كما شغلونا عن الصلاة الوسطى حتى غابت الشمس. وفي لفظ لمسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ثم صلاها بين المغرب والعشاء. ما ليتي عن علي رضي الله عنه، an karɓo daga Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, qala, annabi ya ce, yawmal khandaq, a ranar da aka yi yaƙin ghazwatu khandaq, ranar yaƙin gota, mala Allahu quburahum, Allah ya ce Allah dai ya cika kaburburansu, wa buyutahum, da gidajensu, naran, da wuta. Ma'ana yana nuhin kahirrai. Allah ya cika kaburburansu da kuma gidajensu nara jahannam, da wutar jahannama. Kama shagaluna an salatil wusta, kama yadda suka shagaltar da mu daga sallar tsakiya, kamar yadda suka shagaltar da mu daga sallah mai fifiko ko mafi fifiko. Salati hatta ghabati shamsi, hatta ghabati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Wa fi lafzin li Muslimin, a wani lafazi na al-Imam Muslim, shagaluna an salati wusta, sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya ko sallah mafi falala, salatil asri, sallar la'asar. Thumma sallaha, sannan annabi ya sallaci ita sallar la'asar ɗin, bainal maghribi wal isha, tsakanin magariba da isha'i. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari, afwan, wannan hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin babu du'a ala al-mushrikin bil hazima waz-zalzala, da kuma cikin kitabul maghazi, babu ghazwatil khandaq wa hiya al-ahzab, da kuma kitabut tafsir, hafizu ala salawati, babu hafizu ala salawati was salati al-wusta, da kuma kitabud da'awat, Babu du'a'i ala al-mushrikina. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid wa mawadi'is sala, babu taghlid fi tafwiti salati al-asr, kamar yadda malamai suka sa wannan babi. Amma riwaya ta biyu da malai yake cewa wa fi lafdhin li Muslimin, wannan riwaya da Imam Muslim ya rawaito ta cikin Kitabul Masajid, babu mawadi'is sala, babin da malamai suka yi ma Kitabul Masajid wa mawadi'is sala, babin da malamai suka sama babu dalili liman qala as-salatul wusta hiya salatul asri. Amma dangance da wanda ya rawaito wannan hadisi shine Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib tarjama shi ta gabata gare mu a hadisi mai lamba ta 24. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaya daga cikin manya-manyan zaratan zarumai daga cikin bayan Allah na gari, daga cikin salihai, daga cikin sahabbai, daga cikin muminai, daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Abinda wannan hadisin yake cewa shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yawmal khandaq, manzo Allah ya faɗa a ranar ghazwatu khandaq. Ghazwatul khandaq ita ce ake kira ghazwatul Ahzab. Wannan wani yaƙi ne wanda aka yi mai ban mamaki, wanda yana cike da darussa da abubuwan al'ajabi. Yahudawa ne a lokacin hijira tana da shekara 5, a bisa magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai. Hijira na da shekara 5, Yahudawa jagorori daga cikinsu suka nika garinsu suka nuhi garin Makka, suka zo wajen su Abu Sufyan, suka zo wajen manya-manyan kahirrai, suka ce su sun yi niyyar a yi taron dangi, a haɗa kai, a murƙushe da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a murƙushe musulunci, a yi rugurugu da sahabbai, a tarwatsa addinin musulunci. Da haka suka zo neman haɗin kan Ƙuraishawa. Daman an samu gwagwarmaya da ba ta kashi da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsakanin shi da Ƙuraishawa. Abin da ya faru a yaƙin Badar da kuma abin da ya faru a yaƙin Uhud, duk ba su manta wannan abin ba. Da haka Yahuda suka zo suka zuga su, suka ce lalle a yi haɗin kai, a yi gamin gambiza da a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma Ƙuraishawa suka ce masu Yahudawa ɗin, ku Yahudu ku ne waɗanda aka ba littafi a karon farko kayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da wannan da'awar da ya zo da ita, kahin Nasara annabinsu ya bayyana, ku ne aka fara baiwa littafi. Sai suka ce musu, da su kahiran Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, wane ne yake kan shiriya da gaskiya? Sai su Yahuda suka ce, a antum ahda minhum sabilan. Suka ce ai ƙara ku da wannan Muhammad ɗin da mabiyan shi. Har Allah ya saukar da wata aya wadda yake cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, baka yi duba ba zuwa ga waɗannan mutanen da aka ba su wani ɓangare na ilimin littafi. Sai ga su daga baya lokacin da Qurayshawa na tambaye suna cewa haula'i ahda min alladhina amanu sabila, suka ce wai ƙara kahirrai sun yi zamantowa shiryayyu sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. To wannan magana sai ta sa Qurayshawa suka ji daɗi, suka ba da goyon baya cewa za a yi wannan yaƙin da su. Da haka su za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta waje za su shigo, su kuma Yahudawa za su yi tasu ƙulla-ƙulla a cikin gida. Daga nan suka je suka ƙara ganin Ghatfan, suka haɗa kai da su, suka ce lalle su zo su ma su ba da tasu gudunmuwa a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani yake cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan lokacin ne makiya sun zo ta sama da ta cikin gida da ta ɓangare kaza da kaza da kaza. A lokacin mutane aka girgizar da su har ya kai inda muminai sun girgiza, minahikai sun girgiza, amma su muminai wannan girgiza ɗin imani ta ƙara musu. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba Qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Amma su munafikai lokacin da suka ga wannan suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Suka ce kawai rudanin banza ne Allah da manzon suka yi mana alkawari, babu wata nasara da za a ci. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin za su yi wannan haɗin kan, sai Annabi ya zauna da sahabbai yana shawara da su ta yaya za su bullo ma waɗannan mutanen. Shine sai Salmanul Farisi ya ba da shawara cewa su a ɓangaruruwansu ko a wajensu idan aka yi irin wannan haɗin kai, ga maƙiya za su shigo, ga waɗansu cikin gida, ga kaza ga kaza, suka zo su gina rame ne, gota wadda waɗanda suka zo daga wajen gari ba su iya tsallakowa su shigo. Allah su kuma na cikin gida su kuma a gwagwarmaya da su. To garin Madina gari ne wanda duwatsu suke ɓangaruruwan shi guda biyu. Da haka sai suka ce a je a yi rame wanda zai sha makance hanyar da su waɗannan kahiran za su iya shigowa da ita. Shine lokacin da Salmanul Farisi ya ba da wannan shawara, sahabbai suka ji daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shawara ta birge shi. Mutanen Madina suka ce Salmanu minna nahnu al-ansar. Suka ce a ai kai Salmanu ai namu ne, wannan shawara masha Allah, daga yau kai ansar ne. Muhajirai ma suka ce la, Salmanu minna nahnu al-ansar. Suka ce a ai nahnu al-muhajirun. Suka ce a ku ansar, Salmanu ba naku ba ne, ai Salmanu namu ne. Manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Dukkan ku da ansar daga a Salman dan cikin gida ne, yana tare da mu a cikin al-ansar. Da haka wannan shawara ta Salman aka yi aiki da ita, aka zo aka dinga gina wannan gota ne, wanda kamar yadda malaman sira ke cewa aƙalla tsawonta zai yi zira'i 7, aƙalla tsawonta zai yi zira'i 7. Ana cikin fatara, ga yunwa, ga wahala, da haka aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai suka gina wannan gota ne. Har sahabbai suna rere waƙe suna cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala al-jihadi ma baqina abadan, ko nahnu alladhina bay'u Muhammada ala al-jihadi ma baqina abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana musu addu'a yana ce Allahumma ighfir lil muhajirina faghfir lil ansari wal muhajira. Shi ma yana maida musu abin da suke ambata. A taƙaice dai daga baya Allah madaukakin sarki bayan waɗannan kahiran sun taru duka ya tarwatsa su gaba ɗayansu. To a lokacin da aka yi wannan yaƙin ne wannan kissa ɗin da ke gaban mu ta faru. A lokacin sai aka zo ga lokacin sallah yayi, saboda an shagaltu da su da gwagwarmaya da su har ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallar la'asar ba, sahabbai ba su yi sallar la'asar ba. Shine lokacin da Umar bin al-Khattab da waɗansu daga cikin sahabbai suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yi sallar la'asar ba har ga rana za ta faɗuwa ko abin da ya kama da haka. Shine sai Annabi ya wannan mummunar addu'a ga kahirai, yace mala Allahu quburahum, Allah ya cika kaburburansu, wa buyutahum, da gidajensu, naran, da wuta, ma'ana Allah ya babbake su ya ƙona su. Kama shagaluna ani salatul wusta, kamar yadda suka shagaltar da mu daga sallar tsakiya, sallah mafi falala, hatta ghabati shamsu, har sai da rana ta faɗi. To kaga wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma waɗannan kahirai bakar addu'a, kuma ya nuna damuwar shi da ya rasa sallar la'asar har sai da rana ta faɗi. A wata riwaya ce ta Muslim, manzo Allah ya ce shagaluna an salatul wusta salatul asri, sallar la'asar. Kaga wannan ya nuna fassarar maganar Allah da yake cewa cikin Qur'ani, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. As-salatul wusta, waɗannan hadisan sun bayyana cewa ita ce sallar la'asar. Saboda haka malamai sun tattauna wannan matsala, sun yi saɓani da maganganu wanda sun kai maganganu guda 17 a wajen tantance salatul wusta, kamar yadda Imam Shaukani cikin Nailul Autar ya koro waɗannan maganganun ya tattauna su, wanda abin da jamhurin malamai suke a kai, mafi yawan malamai daga cikin salaf da khalaf, shine cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Ya tabbata Bukhari da Muslim daga Ali bin Abi Talib yake cewa kunna nara al-fajr, mun kasance muna ganin cewa salatul wusta ita ce sallar asuba, hatta sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqulu yawm al-ahzab, ya ce sai da na ji Annabi yana faɗa ranar yaƙin Ahzab, Shagaluna an salatil wusta salatil asri, sun shagaltar da mu daga sallah mafi falala, ita ce sallar la'asar. Ya ce to daga wannan lokacin muka san da cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Da haka wannan dalilin ya tabbatar da cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Da haka da an tambaye ka wace sallah ce sallah mafi falala, sallar tsakiya, sallah mafi daraja, ka ce ita ce sallar la'asar. Dan da wannan aya din da wannan hadisai din, waɗansu daga cikin malamai sun kawo hujja cewa to sallar la'asar ta hi dukkan salloli guda biyar: sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Sallar da ta hi su gaba ɗaya su ita ce sallar la'asar. Suka ce saboda me? Saboda lokacin da Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, la'asar ta shiga a ciki. Da ya ce wassalatil wusta, ya keɓance ta, ya nuna wani fifiko da keɓantar darajar da ke gare ta kan sauran sallolin. Kamar yadda lokacin da Allah yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan. Kaga ai mala'ika Jibril yana cikin almala'ika din, amma sai aka keɓance shi da ambato da yabo dan a nuna cewa yana da wata darajar da waɗannan mala'ikun ba su da. To irin wannan bayanin din shine zaka yi a cikin irin wannan aya ne. Shi yasa Ibn al-Asir yake cewa summiyat as-salatu al-wusta li'annaha summiyat as-salatu al-wusta, an sanya ma la'asar as-salatu al-wusta li'annaha afdalus salah, saboda ita ce sallar da ta yi dukkan salloli, wa a'zamuha ajran, ita ce ta yi su dukkan su lada gaba ɗaya. Wa lihadha khussat bil muhafazati alaiha, saboda haka ne aka keɓance ta cewa mutane su kula da ita. Babu ko shakku idan ka kalli hadisai za ga hadisai masu yawa wanda suke bayanin falalar sallar la'asar. Na daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa man fatathu salatul asri fa ka'annama wutira maluhu wa ahluhu. Duk wanda la'asar ta kuɓuce mai, to kamar dai mutumin da aka wayi gari lokaci ɗaya yayi hasarar dukiyar shi da iyalan shi ne gaba ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fatatuhu salatul asri, duk wanda lokacin sallar la'asar ya kubuce mai bai yi sallar la'asar ba, faqad habita amaluhu, aikin shi ya lalace. Kaga wannan babu ko shakku yana nuna cewa sallar la'asar tana da falala, dan sallar da ta kai matsayin cewa idan ka rasa ta ayyukanka sun lalace, to babu ko shakku wannan sallah din ta kai ta komo a wajen girma. Wani aiki ne ya lalace? Annabi ya ce aikinka ya lalace, ba wani tafsili, ka bar hadithin haka. Aiki ya lalace, aiki ya lalace, ko ma wanne ne ya lalace. Mun fahimta ko? Haka wannan hadisi din yana nuna cewa akwai azabar kabari. Wannan hadisi ya tabbatar cewa akwai azabar kabari, dan manzo Allah ya ce mala Allahu quburahum wa buyutahum naran, Allah ya cika kaburburan su, ma'ana nuna cikin kabarin akwai azaba kenan. Muna fahimta? Tayyib. To sai wata mas'ala wadda malamai suka sake tattaunawa a cikin wannan hadisi din. Yaya aka yi Annabi ya jinkirta sallah sallallahu alaihi wasallama har sai da a wannan hadisi din hatta ghabati shamsu, sai da rana ta faɗi? Alhali kuma jinkirtar da sallah har lokacin ta yi ta haramun ne. To amma ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirtar da sallah har sai da lokacin ta yi ta? Dan la'asar lokacin ta yana karewa ne da me? Da faduwar rana. Yana daga cikin abin da ya sama malaika wannan hadisi a cikin wannan babin, bayyana cewa sallar la'asar lokacin ta yana karewa idan rana ta faɗi, da kuma bayyana yadda za a biya sallah ko mutum zai yi sallah idan ta kubuce mai. Wani jawabi za mu bayar ana? Ha? Lalura. Lalura tana halatta mutum ya jinkirta sallah har lokacin ta yi ta? Mi malam mai ahlari ya ce? Mantuwa kuma. Annabi ya manta, Umar ya manta, Abubakar ya manta, Uthman ya manta, Aliyu ya manta, duk sun manta gaba ɗaya. Gaskiya wannan kauli kai da'ifi ne.
Malam, ai ya an faɗi illar cikin hadisin.
Mice ce illar hadisai?
Kama shagaluna.
E, shagaluna. Shin ya halatta yanzu misali jama'a sun ma taro ka shagaltu sai ka bar sallah?
Ba a san rai ba.
Ha?
Ba a san rai aka barta ba.
E, mu ittifaqan ba a son rai ba ne, amma shin wannan uzuri ne? Misali Allah ya sauƙi, ya ga samu ana ba ta kashi na wuta, kawai sai kai zaman gaba kai la'asar sai da rana ta faɗi, kana da uzuri? Ko misali soja ne, an je ana yaƙi, wuta ta yi wuta, sai da rana ta faɗi bai yi sallar la'asar ba, yana da uzuri? Ha? Yana da uzuri a wajenka, a shari'a baya da uzuri. Sallah babu wani abin da zai sa a ce ka bar sallah sai lokacin ta yi ta, matuƙar hankalinka yana ko wani irin hali ne zaka yi ta. Shi yasa Ibn Hajar, bayan malamai sun tattauna dalilin da yasa aka yi wannan jinkirin, alqadi yake cewa da waɗansu malamai cewa abin da yasa aka jinkirta ta a lokacin ba a shar'anta salatul khawfi ba ne. Ai akwai sallar jin tsoro ko? Sallar jin tsoron ma hali hali ne. Shine akwai idan kuna iya samun lokacin da za ku keɓanta ku yi sallah gaba ɗayan ku sai ku yi sallah. Idan akwai jin tsoro sama da haka sai a yi sallah, waɗansu na gadi, waɗansu na abin nan, waɗansu na sallah. Idan tsoron ya yi haka ta yadda an cuɗanyu, ana halbe-halben, ana sare-sare, ana datse-datsen, kuma ga lokacin sallah, sai manzo Allah ya ce idan aka ainihin garwayu cikin yaƙi, yaƙi yayi yaƙi, ya ce inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra's. Kawai zaka dinga kabbara ne kana ishara da kahiri. Kahiri ya bullo tana haka, ka juya ka halbe shi kana kabbara kana sallah. Wannan ya bullo na haka, ka juya ka halbe shi. Wannan ya amma da sallah da kanka kana sallah. To shi kaga idan ya jinkirta sai da rana ta faɗi baya da uzuri kenan. Tunda annabi ya ce idan aka yi cunkoso yaƙin yayi yaƙi, inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ras. Kawai za ka yi kabbara ne ka yi ishara. To wannan ɗin ba a shar'antar da irin wannan sallar ba ne lokacin da aka yi wannan yaƙi ɗin. Shi yasa da annabi bai samu damar a tsaya a yi jam'i, a yi kabbara, a yi sallah, a yi rukuyi, a yi kaza, sai ya jinkirtar da sallah ɗin. Kuma shagaltuwar ya ci gaba da shagaltuwa har sai da lokacin da rana ta faɗi. Shi yasa daga bayan wannan sai aka yi wannan sallah ɗin. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa hadha aqrab, wannan ita ce magana mafi kusa, wala siyama musamman ya tabbata inda Ahmada a cikin Musnad al-Imam Ahmad wan Nasa'i da kuma cikin Sunan Nasa'i fi hadisi Abi Sa'id, a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna dhalika qabla an yunzila Allah fi salati al-khawfi farijalan aw rukbanan. Wannan ya zo ne tun kayan Allah ya sabkar da ayar da ke cewa farijalan aw rukbana. Idan ba ku samu lokacin yin sallah din ba sai ku yi da rijalan aw rukbanan. Saboda haka kana kan abun hawanka ne sallah din ta sawaka saboda hali na yaƙi, ko kana tahiya kan tunaninka ne sallah din ta sauka gare ka, kawai sai kai sallah a wannan hali din. To kaga wannan yana nuna irin yadda musulunci ke kula da sallah. Babu wani halin da za a yahe ma sallah har lokacin ta ya hita inda ba hankali abba ka da ba. To amma za a ga misali a yau mutum ne za ya zauna likita yana kwance baya da lahiya. Wannan matsala na da muhimmanci. Mutum ne ya kwanta baya da lahiya, sai a bar shi sai ya tashi baya sallah, sai bayan ya warke sai ya zo yana tambaya zan yi ramkon sallah. Yau dama wa ce ka jinkirta ta? Wani din ma shi da kanshi zai yi yunkurin bari ya yi sallah, mai gadin nashi mai kula da shi zai ce kai baka da lahiya, kai haƙuri Allah ya baka lahiya, lokacin kana lahiya ba kana yi ba, lalura ce. Har akwai wanda yake ce min wai shi da kanshi ya hana mutumin sallah, sai aka waye garin kun mutumin ya mutu, kuma yanzu wai daga baya ya zo yana tambayar fatawa. Baya da laifi, saboda shi ya bari ne gini kan me? Gini kan cewa tunda wannan ya ce yana da uzuri, shi din yana da uzuri. Da haka ba a barin mutum ya zauna wajen marishi lahiya sai in ya zamanto yana da fahimtar addini. Saboda me? Idan lokacin sallah yayi zai cewa wane lokacin sallah yayi, amma wani din mai kula da marar lahiyar da kanshi baya sallah, ballantana ya ce maka kai kai sallah. To shi yasa ya dace a ce ana tara musamman likitoci, saboda galibi suke zauna a likita ɗin. Amma kai mai kula da mara lahiya wani lokaci a shekara sau nawa zaka zauna a wajen mara lahiya, wani lokaci sai kai shekaru ma, wani ma ko ziyara zuwa likita ɗin ma bai cika damuwa da ita ba. Muna fahimta? Da haka ya dace a ce an samu likitoci ana tara su, ana waye musu da kai yaya ya kamata musulmi likita ya dinga mu'amala da marashi lahiya. Musamman irin wannan lokaci wanda za ka ga idan ka zo likita in ba ka kai zuciyarka nesa ma sai ka bar zuwa likita ne.
Likitan da ya kamata a ce ya tarbe ka, ya kwantar ma da hankali, ya nuna ma mu'amala mai kyau, ya nuna ma zamantakewa ta ƙwarai, za a ga da zagi da baƙin magana da kushewa da lalar magana da ɓatar rai, haka zai dinga mu'amala da kai. To ya dace a ce ana tara su, ana waye musu kawuna ga yadda za ka yi mu'amala da mutum. Har idan mutum ya zo ɗaukar rai, ka yi yunƙurin ya furta kalmar shahada. Idan ya ga wannan kalmar shahada ɗin ya mutu ya samu gidan aljanna, to kai ma kana da naka rabo na musamman wajen Allah. Amma ba kowa ya san wannan ba, ba kowa yake kula da wannan ba. Wallahu ta'ala almusta'an. Saboda haka sallah ba a jinkirta ta. Ko kuma ga misali irin yadda ake samu daga cikin 'yan uwanmu musulmai, sojawa ko 'yan sanda ko 'yan da ke zuwa mission, kawai ya je mission sai ya yi mawalki, janaba ta kama shi, babu ruwan da za ya yi wanka, kawai sai ya ta zama haka nan sai in ya dawo gida. To idan aka tare ku ko 'yan bindiga suka kawo muku hari, ka mutu a cikin wannan halin, wa ya za ka ce ma Allah? Sallah ba a bari lokacin ta ya hita. Kaddara ba ka da tsalki, ba ruwa, ga janaba, babu, kana ma ɗaure, yadda ta kama haka za ka yi ta, babu wani sassauci. Ko da a ce wai an waye gari babu ruwa, babu ƙasa, ba ka iya taimama, ba ka iya yin wanka, ba ka iya yin arwalla, gaba ɗaya babu komi da za ka yi aiki da shi, a haka ɗin za ka yi sallah. Ba kana da hankali ba? To Allah zai tambaye ka. Saboda haka sallah ba abu wasa ba ce. Balma daga cikin sahabbai akwai wanda suka ce duk wanda ya bar sallah ɗaya lokacin ta ya hita da gangan, babu wani uzuri da shari'a ta yadda da shi, kamar kwana ya ɗauke mutum ko kamar mantuwa, haka kawai ba CDD ba sara, da gangan sallah ta suka ce to ya yi ridda sai dai in ya dawo musulunci. Saboda haka kuma da mutum zai bar sallah har lokacin ta ya ta da gangan, ko ya ramka ta, Allah bai buƙatar ta. Saboda sallah tana da lokaci guda biyu, tana da lokacin farko, tana da lokacin karewa. In ka yi ta kayan shigar lokaci, Allah baya da buƙatar ta. In ka yi ta bayan shigar lokaci, Allah baya da buƙatar ta. Saboda haka sallah ba a bar wasa bace, sallah ba a bar wasa bace. To haka wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake karantar da mu a cikin lafazi na Imam Muslim da yake cewa thumma sallaha bainal maghribi wal isha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallan nan ta la'asar tsakanin magariba da isha'i. Ma'ana wannan ya nuna bayan rana ta waɗe ya sallaci ta tsakanin lokacin magariba da tsakanin lokacin sallar la'asar, ya ainihin sallaci wannan sallah ne. To ana akwai wata matsala da malamai suke tattaunawa, shine dangance da shin wajibi ne mutum ya jeranta salloli ko ba wajibi ba? Muna fahimta? Misali, kaddara mutum ne an bi shi bashin sallar azahar saboda kwana ya ɗauke shi, bai samu ya yi azahar ba. Ko da ya tashi la'asar ta yi, ya yi arwalla, ya zo masallaci yana son ya yi sallah, ko da yau sai isko da ya an yi ikama. To yanzu azahar ɗin zai yi ko a'a la'asar ɗin zai yi, kabbara ya shiga ya yi la'asar, idan ya gama la'asar ɗin sai ya dawo ya yi azahar? A nan magana mafi inganci sai mu ce kada ya rasa sallar jami'i. Muna fahimta? Idan ya rasa sallar jami'i, har yanzu ya sake yin me? Ya sake yin wata asara. To idan kun muka ce ya riga yin ya koma gehe ya yi azahar, hawar kuma wata sabuwar matsala ce. Muna fahimta? Da haka a nan sai mu ce ya ɗauki niyyar sallar azahar ya bi jami'in nan na la'asar. Anan sai ya zama ya samu me? Ya samu ladar jami'i. Bayan wannan sai ya tashi ya kawo sallar shi ta la'asar. Muna fahimta? Amma waccan matsala ta tartibi tsakanin idan ana bin mutum salloli, jerantawa tsakanin salloli din da wadda yake cikin lokacinta, mafi yawan malamai jamhuri suna kan cewa wajibi ne a jeranta salloli ne. Amma Imamu Shafi'i yana ganin cewa ba wajibi ba ne. Al-Imamu Malik shi kuma yana da tafsiri, ya ce idan sun kai sallar kwana ɗaya, idan sun kai sallar kwana ɗaya, to zai yin wadda yake cikin lokacinta, sannan sai ya kawo waɗancan na baya. Amma idan bata kai sallar kwana ɗaya ba, to dole sai yayi na baya ya jero sannan ya wadda yake cikin lokacinta. Wannan shine tafsirin da al-Imamu Malik rahimahullah yayi a cikin wannan babi din. To haka kuma wannan hadisin ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi makahirai bakar addu'a. Saboda haka ya halatta ga musulmi ka yi mummunar addu'a ga 'yan ta'adda, ko mummunar addu'a ga azzalumai, ko mummunar addu'a ga waɗanda suke kahirrai. Ka ce Allah ya la'anci kahirrai, ko Allah ya la'anci azzalumai, ko Allah ya yi bala'in kaza ga kahirrai. Amma baya halatta, mu kula da kyau, ka Ka keɓance wani mutum ko da kahiri ne, ka ce wani Allah ya tsine mai albarka. Muna fahimta? Kana yi ka ce Allah ya tsine ma kahirai, wanda ya zabura shi ta shafa, saboda kai kahirai ka ce, baka ce wani ba. Ko kuma ka ce Allah ya tsine ma karuwai, wanda ta ji zahi ta zabura, to ita abin ya shafa, dan kai baka ce wance ba. Amma ka ce wance Allah ya tsine miki, to wannan haramun ne a musulunci. Muna fahimta? Ko da kahiri ne mutumin, ba wai sabo ba, ko bakin kahiri, misali Bush, ba za ka kira Bush ba ka ce Allah ya tsine mai albarka, tunda baka san mai yana iya musulunta daga baya. Muna fahimta? Ko ka kira wani daga cikin komi yadda ya cutar da musulmai, sai dai ka yi addu'a ka ce Allah ya shiryar da shi, wannan shine mafi alkhairi. Allah ya shiryar da shi idan yana da shiriya, idan baya da shiriya Allah ya hutar da musulmai daga gare. Amma ka ce wane Allah ya tsine mai, waɗansu aka samu suka yi mummunan ta'addanci ga musulmai, sai manzo Allah a sallar asuba ya dinga addu'a yana tsine musu albarka. Sai ya ce Allah ka tsine ma wane, ka tsine ma wane, ka tsine ma wane. Shi da aka yi malahin sai Allah ya sabko da wahayi ya mai, za ka tsine musu, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Annabi Allah ya ce mishi kai fa baka da komai cikin al'amarin nan, in Allah ya ga dama zai musu azaba, in ya ga dama kuma ya karɓi tuban su, baka da komai cikin al'amari. Wannan annabi kenan. Muna fahimta? To ballantana kai wanda bawa Allah na wani ya ce ya ku bayu. Da haka bai halatta ka keɓance wani ba ka ce wane Allah ya tsine mai. Tsinuwa ba ce mummuna, saboda manzo Allah ya gaya cewa idan aka yi tsinuwa ba ta haɗuwa ƙasa, za ta je sama ta nemi wurin shiga, idan ta rasa wurin shiga za ta dawo a ƙasa. Wanda ka tsine ma ɗin in ya cancanci tsinuwar sai ta tabbata kan shi, idan bai cancance ta ba to sai ta dawo ma. To kaga ina matan da zaka ga ba su da komai sai tsine ma ɗiyansu, a ce tsinanne, tambaɗaɗɗe, kwasashen albarka, Allah ya tsine maka albarka. Musulmi baya da buƙatar irin wannan mata, saboda kayan ɗiyansu ga duk ta ragaitar da su, sai ga kawai sai ga wani gaba ɗayan rayuwar shi cikin wahala yake, sai a rasa wai wane Qur'ani ya buga ko sai a ce wallahi bai sha Qur'ani ba. Ba haka mutane suke cewa ba, sai a ce wane kamar wanda ya buga Qur'ani, ashe uwar ce ta tsine mai tun yana ƙarami. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa akwai mutane guda uku wanda Allah bai watsi da addu'arsu. Daga cikinsu akwai uwa da uba, sannan akwai mai balaguro, sannan akwai mai azumi. Duk yadda ɗanka ya lalace ko ɗanki ya lalace, kullum addu'ar da ya kamata kai, Allah ya shiryar da kai, Allah ya ganar da kai, Allah ya fahimtar da kai. Amma Allah ya tsine, Allah ya kwashe, Allah ya ɗebe, to in ya zan ɗebabban kai ne wahalalle na farko. Dan kahin ya yi ma wani tsageranci a waje sai ya yi ma, sai ya sa kayi kuka hawaye biyu biyu. Saboda haka mutane su ainihin su kula. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa haramun ne musulmi ya jinkirtar da sallah daga ainihin lokacinta. Hadisi na gaba mala ya ce walahu an Abdullahi bin Mas'ud qala habasa al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an salati al-asr hatta marrat ash-shamsu aw isfarrat فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر ملأ الله أجوافهم وقبورهم نارا أو حشى الله أجوافهم وقبورهم نارا. ما ليتي أنكر وله إمام مسلم كينا، الضمير يعود إلى الإمام مسلم. إمام مسلم يا رويتو عن عبد الله بن مسعود، دقى عبد الله بن مسعود قال عبد الله بن مسعود yake cewa habasal mushrikuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mushrikai sun riƙe shi, sun shagaltar da shi an salatul asri, daga yin sallar la'asar, bai samu ya yi ta ba, hatta marrat shamsu, har sai da rana ta yi ja, aw isfarrat, ko kuma ta yi masara masara, yalo yalo, launin ta ya canza, ta yi fatse fatse. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbata gare shi sai ya ce shagaluna ani salatil wusta, sun shagaltar da mu daga sallah ta tsakiya, salatul asri, sallar la'asar. Mala Allahu ajwafahum, Allah ya cika cikakkansu, wa quburahum, Allah ya cika kaburburansu, au ko kuma annabi cewa yayi hashallahu ajwafahum, Allah ya tsatsaga ya cika cikakkansu da ainihin huta, wa quburahum, da kuma kaburburansu, naran, da wuta.
A nan Abdullahi ibn Mas'ud ya yi tantama ne cikin kalmomin nan guda biyu, wanne ne annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam? Shin wai mala'a ya ce ko hasha ya ce? Idan muka ce mala'a shine cikawa, hasha shi ma cikawa ne, amma a wajen Balarabe ma'anoninsu sun sha bamban. Idan ka ce mala'a an cika, da hasha, idan aka ce hasha shine an cika ba an tsatsaga shi ya cika tab. Da haka hasha ta yi nuna kai matuƙa a wajen cikawa sama da mala'a. Muna fahimta? To a cikin kalmomin guda biyu sai Abdullahi ibn Mas'ud ya samu tantama, wai daga cikin biyu ɗin nan wanne ne annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam? Wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala, babin da malamai suka yi mataki da babu dalili liman qala as-salatu al-wusta hiya salatu al-asr. Amma Abdullahi ibn Mas'ud tarjama shi ta gabata a gare mu. To abin da ke cikin wannan hadisi din na fiqhu, wannan ya bayyana cewa qarara salatul wusta ita ce salatul asri, kamar yadda ya gabata a baya. A cikin wannan hadisi din malamai sun tattauna wata mas'ala. Malaman hadisi suna da wata mas'ala dama: shin ya halatta a rawaito hadisi da ma'ana ko bai halatta ba? Me ma'anar riwayar hadisi da ma'ana? Shine ka san annabi ne ya gayi magana sallallahu alaihi wasallam, amma ma'anar maganar shi tana cikin kwakwalwarka a zaune a tabbace, amma shin wani kalmomi ne ya aiki da su, sai ya zamanto kalmomin ne baka tunawa. Kamar yanzu misali mu ce Abdullahi ya je kasuwa, Abdullahi ya tahi kasuwa. Wannan kalmomin ai duk ma'anarsu ɗaya ko? Ya je da ya tahi. To sai ka zo kana son ka gaya ma mutane ga abin da malaminka ya ce, ya je ya ce ko ya tahi ya ce, sai ka manta, amma ka san da abin da ya ba da labari shine Abdullahi kamar ya isa kasuwa. To kaga a yanzu ma'anar tana cikin kwakwalwarka, amma cikin kalmomin biyu wanne ya aiki da shi? To wani lokaci zai ga in sahabin zai yi riwaya ko malamin da zai riwayar hadisin, sai ka dukkan kalmomi guda biyu, sai ya ce ya ce Abdullahi ya je kasuwa ko ya tahi kasuwa, sai ka dukkan kalmomin guda biyu. To shine sai malaman hadisi suka tattauna, shin ya halatta ka rawaito hadisi da ma'ana ko bai halatta ba? Waɗansu suka ce wannan hadisi ɗin ya nuna ya halatta a rawaito hadisi da ma'ana. Waɗansu suka ce wannan hadisin kuma ya nuna bai halatta a rawaito hadisin ba da ma'ana. Muna fahimta? Hadisin ɗaya ne. Waɗansu suka ce dalili ne da ke nuna ya halatta a riwaya da ma'ana. Waɗansu suka ce a shi dai wannan hadisin shi ka nuna bai halatta ba. Misali, Abdallah Bassama cikin Taisirul Allam ya ga cewa wannan hadisin ya nuna ba a riwaya da ma'ana. Salim, wannan shi ne littafin shi yake gabana a yanzu, yake cewa shi kuma wannan hadisi ya nuna ana riwaya bil ma'ana. Waɗanda suka ce ba a yi bil ma'ana suka ce saboda me? Idan ka dubi da ya ce mala'a au hasha, saboda ba a riwaya da ma'anan ne ka kalmomin duka biyu don wuyan shi ya kuɓuta. Mun fahimta? Wanda suka ce a dalilin ne da kan ana yi kan ma'ana, suka ce inda bai halatta ba da a ruwaito da ma'ana, ai da ba zai ce kaza ya ce ko kuma kaza, ma'ana cikin ɗayan biyu, ɗayan ma'ana ce, ɗaya kuma lafazin shi ne. Muna fahimta? Wa ala kulli hal, abin da yake magana mafi inganci daga cikin maganganun malaman hadisi, ya halatta a yi riwayar hadisi bil ma'ana idan ya zama, amma da sharuɗa. Idan ya zama to kana tuna da hadisi din, idan ya zama to kalmomin da za ka yi aiki da su ka san ma'anarsu, ba za ka kawo wata kalmar da ke kawo kasawa ba wajen isar da sako, ko ka canza wata kalma ko wata ma'ana ko wani sako daga cikin hadisi din. Muna fahimta? To idan kuka kalli wannan hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud, ku kalli hadisin baya, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud me ya ce? Hatta marrat shams aw isfarrat, sai da rana ta yi ja. Wannan ya nuna ranar ba ta yi mai ba, ba ta faɗi ba. Amma idan kun kalli hadisin Aliyu, me ya ce? Hatta ghabati shamsu. Akwai cin karo ko babu? Ha? Zahirin kama za ka kamar akwai cin karo. Shi yasa kamar yadda muka saba faɗa, hadithan annabi sallallahu alaihi wasallama wajibin musulmi ne kahin ka fassara su sai ya zamanto kana da ilimin hadisi, kana komawa zuwa ga malamai ka duba Waɗannan hadisai da ni a ganina ko a ilimina ko a fahimta ta kamar suna cin karo da juna, yaya za mu yi mu haɗa su? Shi yasa Imamu La'imma Ibn Khuzaima yake cewa duk duniya babu waɗansu hadisai biyu ingantattu wanda ke cin karo da juna. Ya ce in ka samo su kuma ka kawo su, shi zai haɗa masu. Muna fahimta? Da haka in dai hadisi ya tabbata annabi ya gai wannan, ya tabbata annabi ya gai wannan, to babu cin karo a tsakaninsu. Sai dai in kai ne kake da gurgun ilimin da ke nuna maka cewa hadisai akwai cin karo a tsakaninsu. Ibn al-Usaimin yake cewa yadda za mu haɗa waɗannan hadisan shine, ya ce abin da ya faru wanda Aliyu ya ba da labari ne daban yake da abin da Abdullahi bin Mas'ud ya ba da labarin shi. Ma'ana wannan abin kwana biyu ya faru, so biyu ya faru ga annabi. Karon farko an rasa sallar la'asar sai da rana ta haɗi. Lokacin da labarin Abdullahi bin Mas'ud ya ba da nashi labari, lokacin rana ba ta haɗi ba. Haka waɗansu malamai suka yi jam'i, amma gaskiya wannan jam'i ɗin ya inganta, amma yana da ɗan nisa kaɗan. Muna fahimta? Abinda a jami'in shine magana mafi inganci, abinda malamai suka faɗa shine lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gai wannan magana, ya samu lokacin da su Umar da suwa da suka ce ba mu yi sallar la'asar ba, annabi sai ya ce ai ni ma ban yi ba, sai ya musu wannan addu'a. A lokacin rana ba ta faɗi ba, kahin ayi arwalla a kimtsa ayi sallah din lokacin rana ta faɗi. Shine ma'anar sallaha summa sallaha bainal maghribi wal isha, ya sallatin tsakanin magariba da isha'i. A nan kuma kahin ya ankara, muna fahimta, kahin ya ankara ya tuno cewa ba a yi sallar lasar din ba, ba a samu damin yin saboda sun shagaltar da mutane, ana dab da rana ta faɗi. Amma kahin a kimtsa a yi arwalla a yi iqama ko a yi kiran sallah a yi sallah din, to a lokacin har rana ta ainihin faɗi. Da fatan mun fahimta. Wannan jam'i din shine al-aqrab wal afdal wal asahhu, shine yahi kusa, shine yahi dacewa da ainihin abin da ma'anonin hadisan guda biyu suke nuna. To haka kuma sai hadisi mai bima wannan, ban san ba ko lokaci zai bamu duka abin da yake cikin iya ambatan shi. Ana Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Qala Abdullahi dan Abbas yace a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil isha, manzo Allah ya jinkirtar da sallar isha'i. A'tama ɗin nan daga al'atama ne wanda muka yi bayanin ta a jiya. Manzo Allah ya jinkirtar da sallar isha'i, fa kharaja Umaru, sai ga Umar ya hito. Fa qala, sai Umar yake cewa as-salata ya Rasulullah, lokacin sallah yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace raqadan nisa'u was-sibyan, mata sun yi kwana, yara ma sun yi kwana, ba ai sallar isha'i ba. Fa kharaja ra's wa ra'suhu yaqturu, sai ga annabi ya hito, a zahirin maganar shine ya hito daga gidanai, wa ra'suhu yaqturu, kanshi yana digar ruwa, alamun cewa yayo wanka ko kuma alamun cewa yayi arwalla, amma alamun cewa yayi wanka akrab. Muna fahimta? Tun daga kai ai wajen arwalla ba wanki shi ake balle ruwa su dinga digowa ba. Yaqulu, annabi yana cewa laula an ashukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ba ka al'ummata, aw ala nasi, ko cewa yi kan mutane. Wannan shi ma irin dai abin da ya faru ga Abdullahi bin Mas'ud ne, ya yi shakku annasu annabi ya ce ko ummati. La amartuhum bi hadhihi salah, da na musu umarni da yin wannan sallah din, hadhihi salata, a daidai wannan lokaci din. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin kitabu mawaqit as-salah, babu an-nawmi qabla al-isha'i liman ghuliba, da kuma kitabu tamanni, babu ma yajuzu min al-law. Muslim ya rawaito a cikin kitabul masajid wa mawadi'is salah. Wannan sahabin da ya rawaito wannan hadisi ne Abdullahi ibn Abbas, tarjuma shi ta gabata gare mu a cikin hadisi na 17. Abdullahi ibn Abbas, Abul Abbas, Abdullahi ibn Abbas. Muka ce daga cikin sahabbai akwai sahabbai guda biyu waɗanda su ne suka shahara ana kiransu da Abul Abbas, Abdullahi ibn Abbas da Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, shi ma ya shahara da Abul Abbas. To a nan abinda wannan hadisi yake nuna a dunkule, annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirtar da sallar isha'i har sai da mata suka yi kwana, sai da yara suka yi kwana, Sannan Umar ya je ya tunatar da Annabi, ko ya je ya ƙara gaya ma Annabi cewa sallallahu alaihi wasallam lokacin sallar isha'i yayi. Yanzu idan kun kalli wannan hadisi da hadisin da muka yi jiya cewa wa kana yakrahu nauma qablaha wal haditha ba'daha, Annabi yana kyamar ai kwana kahin sallar isha'i. To kuma gashi Umar ya ce raqadan nisa'u, mata sun yi kwana, wasu biyanu, yara sun yi kwana. Ya za mu haɗa waɗannan hadisan guda biyu su ko?
Malam, wannan ai a gurin sallan ne.
Ha?
Sun zo masallacin ne.
Wannan ya ce sun zo masallaci, to amma sun yi kwanan ko ba su yi ba? To amma ai kwanan ne aka hana. To misali kaga gini ka wannan magana taka, misali in ka zo masallaci kai kwana ya halatta kenan? Eh. Ya za mu haɗa waɗannan?
Cikin jiran lokaci kwana ɗauke su.
Ka zo misali kana jiran lokaci, liman bai hito ba, kwana ya ɗauke ka. Wannan lahu wajhun. Man yaqulu ghayra zalika? Ha?
Manzo Allah shi ne ake zai hitowa kwana ɗauke su.
Eh, to ai wannan gaban mu yake ko manzo Allah bai zai hito ba sai kwana ɗauke shi din ne muka tambaya. Ya hana ai kwana kahin sallar isha'i, kuma bai hito ba sai da aka yi fara kwana.
Su yara gida ne suka yi kwana ko masallaci?
To kaji wani kuma ya ce wai yaran gida suka yi kwana ko masallaci?
Tana bata wajaba gare su ba.
Kaga su yara bata waje ba gare su ba su zo masallaci, mata ma bata waje ba gare su ba su zo masallaci. Mai yiwa su sun yi sallah ma a gida, tunda hadisin din bai nuna suna a masallaci ba. Mai yiwa sun yi kwana a gida, sun yi sallar su har sun yi kwana. Muna fahimta? Ko kuma a'a, ba ga son su ba ne kwana ya sabce su, yadda Annabi ya jinkirtar da sallar ne har kwana ya ɗauke su. A wata riwayar cewa hatta zahaba ammatul layli, har sai da wani kaso mai yawa daga cikin dare ya tahi, a lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin hito. Muna fahimta? Wannan ya nuna cewa kuma ba dole ba ne idan mutum ya yi arwalla ko ya yi wanka ya zamanto sai ya goge jiki ne ya hidda waɗannan ruwa da ke ɗiga sannan ya zo masallaci, tun daga Annabi ya zo da ruwan suna ɗigo a ainihin jikin shi. To Ibn al-Uthaymin a cikin Sifatu Salati ɗin shi ya tattauna wata mas'ala, yake cewa a shahi na 39, mas'alatun, ya ce hal al-afdalu taqdimu salati aw ta'khiriha? Hal al-afdalu taqdimu salati aw ta'khiruha? Shin wai wanne ne ya falala, jinkirta sallah ko kuma gaggauta ta? Yace aljawabu al-afdalu fi jami'i salawati al-khams, abin da ya falala cikin dukkan salloli guda biyar at-taqdim, gaggauta yin sallah din, illa al-isha, amma banda sallar isha'i. Fal afdalu fiha at-ta'khir, abin da yake cikin sallar isha'i shine a jinkirta ta, ma lam yashq, matuƙar jinkirtawa din ba zai zama to tsanani ga mutane ba, saboda Annabi ya ce ba abin da ya hana shi ya jinkirta sai mai, sai dan kar ya zamanto tsanani akan al'umma. Idan jinkirin ya zamanto tsanani ga al'umma, da haka ba za a jinkirta ba. Ibn al-Uthaymin ya ce bi dalili anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ta'akhkhara dhata laylatin an salati al-isha'i ila akhir waqtiha kharaja wa huwa yaqulu laula ana shukka ala ummati la amartuhum an yusalluha hakaza. Yace dalili kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya jinkirtar da sallar isha'i daga lokacin da ya saba yin ta, ya ce ba dan kar ya tsananta ba akan al'umma, da ya ce su dinga yin ta a wannan lokaci. Sai malai ce lakin lamma kana rijalu mutalabina bi salatil jama'a, sai dai yayin da ya zamanto su maza an farillantar a kansu, an nema gare su yi sallar jam'i, wa kana nasu yusalluna salatal isha'i fi awwali waqtiha, mutane kuma sun kasance suna sallar isha'i a farkon lokacinta, li daf'il mashaqqa, dan tunkuɗe ba mutane tsanani. Idan aka ce ba za a yi sallar isha'i ba misali sai ƙarfe 9:30, kaga wani lokacin yayi kwana akwai tsanani, a ce yayi ta jira, yayi ta jira, yana son ya kwanta amma an ƙi a yi. To kuma ba zai ce bari ya yi sallah gida ba, saboda kuma yayi sallar jami'i din kuma wajibi ne. To da haka sai a yi ta a farkon lokaci domin tunkuɗe tsanani ɗin. Ya ce idan ya zamanto an jinkirtar da ita, ya ce lakin lamma kana rijalu mutalabina bi salatil jama'ati wa kana an-nasu yusalluna salatal isha'i fi awwal waqtiha li daf'i al-mashaqqa Mutane suna sallatar don tunkuɗe ma mutane tsanani, sara wajiban alaihi an yusalli ma'a al-jama'ati fi awwal al-waqt. Da haka wajibi ne ka zo tare da mutane kai sallar nan a farkon lokaci. Misali, abinda Usaimin ne ke so ya ce shine, kada ka karanta wannan hadisi da yake cewa lokacin sallar isha'i mafi falala shine a jinkirtar da ita, sai ka ce to shikenan zan ɗabbaka sunna, da haka ku yi ta sallar ku a masallaci, mu za mu jinkirta. Ba za ka je sallar jam'i? Sai ce a ba zan yi sallar jam'i ba. Me ya dalili? Sai ya ce annabi ya ce jinkirtar da ita yayi. To kaga anan sai mu ce wannan ya nuna baka san fiqhu ba, saboda yin sallar jam'i wajibi ne, jinkirta sallar isha'i kuma menene? Sunna mustahabbi. Ba za a bar sunna, ba za a bar wajibi ba ka riƙe sunna mustahabbiya. Shi yasa wani malami yake cewa man ishtaghala bis sunnati anil wajibi fa huwa maghrurun. Wai duk wanda ya shagaltu da sunna ya bar wajibi, to wannan rudadde ne, bai fahimci addini ba. Muna fahimta? Da haka idan aka ce ga wajibi ga sunna suna cunkoso, suna tunkudar juna, to za a yi wajibi ɗaya a bar sunna ɗin. Sai Ibn Usaymin ya ce wa bina'an ala zalika fa idza kana jama'atun fi rihlatin aw fi safarin wa qalu ayyuhuma ahsan, an nu'akhkhira salat al-isha aw an nu'ajjilaha. Ibn Usaymin ya ce to ga wata mas'ala, da waɗansu za su ce muna mu muna cikin balaguro, muna cikin balaguro, jama'ar mu ga mu tare ne, jama'a ne, muna balaguro tare, mu yi sallah a farkon lokaci wanne ya yi muna, a farko ko ƙarshe? Ibn al-Uthaymin sai ya ce ƙulna za mu ce al-afdalu ta'khir, su jinkirta shi yayi. Muna fahimta? Matukar in ba ya zamanto jinkirta din zai cutar da su, kamar ya zamanto misali sun gaji cikin balaguron, suna son su kwanta su huta, to a irin wannan hali sai mu ce su gabatar da ita. Mala ya ce walau anna ahadan minan nasi, ga wata mas'ala, da za a samu wani daga cikin mutane fatatuhu salatul isha'i, kahin ya ankara sai aka yi sallar jam'i aka bar shi. Wannan yana faruwa ko? Mutum ne wani lokaci wata lalura ta sa a yi sallah a masallaci a barka. Sun maƙala, sannan sai mutumin ya ce halil afdalu an usalliya hal ana, wai wanda ya yi mini shine in sallaci sallar yanzu, au an halil afdalu an yusalliya hal an aw an yu'akhkhira ila akhir alwaqti. Abin da ya yi mishi ya yi ta a farko lokacin da ya rasa ta din, ko mu ce a kada ya yi ta ya jinkirta sai can bayan ya jinkirta sai ya yi ta. Wanne ne za mu ce ya yi mai falala? A jinkirta din. Sai mala ya ce qulna lahu al-afdalu an tu'akhkhiraha ila akhir al-waqt, mai falala shine ka jinkirta ta a ƙarshen lokaci. To amma wannan sunnar ba kowa ya san ta ba. Za ga mutanen mu da arar sallar isha mutu yake kawai shikenan sai ya ce to shikenan bari ya zo ya yi ta, sai ya yi ta kawai sai ya je ya kwanci ne. Kaga kai yanzu ba da gangan bane ka rasa jami'i, tunda wajibin yanzu ya haɗi saboda wata lalura, to ka ribaci waccan sunna sai ka jinkirtar da sallar nan ta isha'i. Amma in ya zamanto kwana zai ɗauke ka ko za ka mance, to ka yi ta wannan lokacin, kar a je neman gyaran gira a rasa ido. Muna fahimta? Tayyib. Malai ce wa kazalika nisa'u fil buyut, haka mata ma da suke zaman gida, al afdalu lahunna an yu'akhirna salat al isha ila akhir waqtiha. Da ka daga zo ka ga matarka misali bayan sallar isha ta ya zama da kace ke fa wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna, sai ta jinkirtar da isha sai a ƙarshen lokacinta, in ya zamanto ba za ta yi ta zarce ba. Da ko da misali daga kallon tele shi kenan, wata ma sai an kwashe da rannan sannan a shi ya aje, ko a dan bubbuga cike tashi kuma makwanciyarki ko abin da ya kama da haka. Idan ya zamanto kwana ba zai ɗauke ta ba ko kuma ba za ta manta ba, to sai ta jinkirta sai can ƙarshen lokacin sallah ne sannan sai ta yi. Ya ce illa idza shaqqa alaihinna, sai in ya zamanto yana da tsanani a kansu, li'annahu laysa alaihinna salatu jama'atin wajiba, saboda su mata ba wajibi bane su yi sallar jami'i. Muna fahimta? Mala ce walau qala qa'ilun hal al-afdalu an usalli ma'a al-jama'a fi awwal salati al-isha'i aw an uakhiraha ila akhir al-waqti. Da wani zai zo ya ce in yi sallar jam'i a farkon lokaci shi yayi falala, ko in jirkita ko in jinkirta. Qulna, mala ce sai mu ce tusalli ma'a al-jama'a, je kai sallar jam'i tare da jama'a, li'anna salat al-jama'a wajiba wa ta'khiru salat al-isha ila akhir waqtiha sunnatun. Kamar yadda muka yi a baya, Jinkirta sallah sunna ne, yin sallah jam'i kuma wajibi ne. Wala mu'arada bayna al-wajibi was sunnati li'anna al-wajiba ahammu fa yajibu taqdimuhu. Wajibi shi yahi, da haka dole ne a gabatar da shi. Idan ghairu salati al-isha'i al-afdalu fiha at-taqdim. Sai malai ce to amma abin da duk ba sallar isha'i ba a jinkirta shi yahi falala. Lakin law qala qa'ilun, malai ce amma da wani zai ce muna in qaddamtu salata sallaitu wahdi, in na gaggauta yin sallah, mana akasi kenan, in na gaggauta yin sallar isha'i a harkon lokaci to zan yi sallah ne ni kadai. Wa in akhartuha sallaitu ma'al jama'a, in na jinkirtar da ita zan yi ta cikin jam'i, li'anna hunaka jama'atan yu'akhiruna fa hal uqaddimu aw uakhir? Qulna, sai mu ce akhir, li'anna al-jama'ata wajibatun wa taqdimu sunna wa la ta'arud bayna al-wajibi was sunna. Idan aka samu ga wani yana rayuwa cikin waɗansu jama'a wanda su suna jinkirtar da sallar isha'i, to ba zai ce ba bari ni in yi ta harkon lokaci kawai in huta. Sai mu ce a'a, a nan yin sallar jam'i wajibi ne, da haka zaka jinkirtar da ita saboda riskan wannan wajibi. Sannan ga wani daɗi kuma shine mai samun sunnar jinkirtawa ɗin, sai ka jira su ku yi sallah, sai ka samu lada biyu, ga ladar sallar jam'i ɗin, ga kuma ladar samun sunnar jinkirtawa. Sai malai ce ana toga cewa daga wannan babi ɗin, daga wannan babi sallar azhar idan zahi yayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ana jinkirtar da ita, ita ma kamar yadda bayani ya gabata a cikin wannan ɗin. To haka wannan hadisi ɗin yana daga cikin abin da yake karantar da mu shine jagoran mutane kullum zai dinga kallon menene maslaha ga al'umma. Ko da a masallaci zai kalla ƙara lokaci ko rage shi, jinkirtawa, wanne ne yake maslaha ga al'ummar da nake malimanci, sai ya aiki da wannan. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa babu laihi idan liman ya jinkirta hitowa daga lokacin da ya saba hitowa, wani ya leƙa ya ce mai ana jiranka ko kuma lokaci yayi, wannan baya da laihi. Muna fahimta? Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa ƙa'ida daga cikin ƙa'idodi sanannu wadda malamai suke tattaunawa cewa almashaqqatu tajlibu taysir, tsanani yakan jawo sauƙi. Yanzu me yasa Annabi ya jinkirtar da sallar isha? Me yasa? Ma'ana tare da cewa ya ga cewa jinkirtar da ita ya haifa falala, amma kuma yake yin ta a farkon lokaci saboda shine ya sauƙi ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana neman sauƙi ga al'ummar shi. Kawai shi yasa Allah ya siffanta da shi cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kada ka zamanto kai kullum in aka yi fatawa sai ka dubi mai zahi zahi sai ka dankara ma mutane. Ya an taba ka ce a wallahi sunan nan da zahi zahi tahi. Aisha ta ce ba taɓa baiwa Annabi zaɓi ba a cikin wani abu sai ya ɗauki mafi sassauci. Yanzu kun ga misali, Annabi bai taɓa balaguro ba ya cika sallah, kullum ƙasar yake. To amma sai kamar ƙasarun ma wani nau'i ne na zunubi zunubi, wani a cika ainihin riƙe shi yana ganin cewa kamar wani ƙoƙari ne ya raka huɗu. Allah ne ya maka sassauci, ya ce kai sallah, ai shi ya farlanta ma raka huɗu, sai ya ce ka maido ta biyu. Da haka abin da ya dace da sunna din shine ka maido ta a raka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa balaguro cika sallah ba, haka Umar bai taɓa balaguro bai cika sallah, haka Abubakar bai taɓa balaguro ba ya cika ainihin sallah ɗin shi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin yi bayani. Sannan kuma wannan hadisi din ya nuna cewa ya halatta mutum ya rayar da dare, ya rayar da dare saboda ibada. Kaga wannan ya da ƙarƙashin abin da muka karanta a jiya cewa wal haditha ba'da, cewa Annabi yana kyamar hira bayan sallar isha. Idan mutum da bai yi kwana ba misali ya ci gaba da rayar da dare ne saboda wata ibada, to wannan baya da laifi. Amma da sharaɗin wannan ibada da kake yi ta mustahabbi ba za ta hana ka samu asuba da yake wajibi ba ne. Shi yasa yana daga cikin kuskuren da ake samu ga waɗansu, za ga a cikin azumin Ramadan mutum zai je ya yi ƙiyamun laili, da ya zo gida ya yi sahur kawai sai ya kwanta, ba zai tashi sai rana ta hito sannan ya tashi ya sallar asuba. Kaga wannan kuskure ne. Ƙara kada kai ƙiyamun laili ɗin ka kwanta, ko ka yi ta tun a farkon dare kai kwancin ka, ka samu sallar asuba a jami'i tare da musulmai ya yi maka falala. Da haka ba wai wani abun ƙoƙari ba ne mutum ya dinga cewa ya dinga jinkirtar da Ya ce bari ya ƙiyamun laili kuma ya rasa sallar asuba. Haka kuma wannan hadisin yana nuna irin yadda sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da kwaɗayin naƙalto dukkan abubuwan da suka faru a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga sukan yi ƙoƙari, Annabi yayi kaza ko a lokaci kaza mu ya faɗa, sai su hardace. Wajen in suka hardace kuma sai su zo su rawaito ma al'umma dan al'umma din ta fa'idanta da wannan din. A ne ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.